Yau Litinin 3 ga watan Yuli shekara ta 2023. Kafin a ji abubuwan da muke tafi da su a cikin shirin, da farko ga Zara'u da kanin labarai.
An kaure da harbe-harbe a wani wurin shaƙatawa a jiya Lahadi a birnin Baltimore da ke arewa maso gabashin Amurka, inda mutane biyu suka rasa rayukansu sannan aka raunata wasu 28. A yau Litinin Ukraine ta ce dakarunta sun sake ƙwace yanki mai faɗin murabba'i kilomita 37 a gabashi da kudancin Ukraine a cikin makon da ya gabata. A yau Litinin jami'an kiwon lafiya na Falasɗinu sun ce sojojin Isra'ila sun kashe akalla mutane takwas a wani hari da suka kai a yankin yammacin gabar kogin Jordan.
Kanan labarin kenan. A ɓangaren rahotanni za a ji cewa al'ummar ƙasar Nijar sun koka dangane da matsalar yawan ɗauke wutar lantarki, lamarin da ke shafar ƙananan sana'o'i da zamantakewar jama'a. Za a ji uzurin da kamfanin wutar lantarkin ƙasar ya bayar. Ganin cewa al'ummar Najeriya sun zaɓi su ji su kuma ga irin mutanen da za a naɗa a matsayin ministoci a ƙasar da ma irin waɗanda ake fatar ganin an naɗa. Mun tattauna da wani mai sharhi akan al'amuran yau da kullum daga jihar Kaduna a Najeriya. Haka zalika idan muka sake koma Nijar za ku ji rahoto kan faɗi tashin da wata ƙungiya da ke samun tallafi daga Amurka ke yi na ganin matasa a ƙasar da ma sauran ƙasashen yankin ECOWAS sun samu tudun dafawa. Kamar kowace ranar Litinin, yau ma muna tafe da shirin ilimi garkuwar ɗan adam tare da Babangida Jibrin. Amma a halin yanzu sai a gyara zama a saurari cikakkun labarin duniya.
Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. An kaure da harbe-harbe a wani wurin shaƙatawa a jiya Lahadi a birnin Baltimore da ke arewa maso gabashin Amurka, inda mutane biyu suka rasa rayukansu sannan aka raunata wasu 28. Lamarin da ya kawo wani yanayi na baƙin ciki a ƙarshen makon da ake shirye-shiryen gudanar da bikin 'yancin kai a ƙasar. Muƙaddashin kwamishinan 'yan sanda Richard Worley ya ce harbe-harben ya faru ne da tsakar dare lokacin da mutane akalla biyu suka buɗe wuta a kudancin birnin. An samu gawar wata mata mai shekaru 18 a wurin da kuma wani matashi ɗan shekara 20 wanda aka bayyana mutuwarsa a asibiti jim kaɗan bayan an kai shi. Magajin birnin na Baltimore Brandon Scott ya ce, "Ina son waɗanda ke da alhakin kai wannan hari su saurare ni kuma su saurare ni sosai. Ba za mu saurara ba har sai mun kamo ku, kuma za mu kamo kuɗin. Kafin nan ina fatan za ku yi tunanin dukkanin rayukan da kuka kashe da kuma iyalansu da 'yan uwansu." A yau Litinin jami'an kiwon lafiya na Falasɗinu sun ce sojojin Isra'ila sun kashe akalla mutane takwas a wani hari da suka kai a yankin yammacin gabar kogin Jordan. Sojojin Isra'ila sun ce sun kai wani samame ne a sansanin 'yan gudun hijira da ke Jenin, inda suka kai harin kan abin da suka kira cibiyar ba da umarni ta mayaƙan sa kai. Isra'ila ta kai harin ne da jirage marasa matuƙa. Laftanar Kanar Richard Hecht mai magana da yawun sojojin Isra'ila ya ce dakarun Isra'ila suna ƙwace makamai da alburusai. Ya ce, "Ba muna shirin mamaye yankin ba ne, muna kai harin ne akan waɗanda muka auna." Baya ga waɗanda aka kashe, ma'aikatan lafiya ta Falasɗini ta ce akalla mutane 27 ne suka jikkata. Isra'ila tana kai hare-haren ne akai-akai a yankin, ciki har da wanda ya kashe Falasɗinawa bakwai a watan da ya gabata. A makon da ya gabata ne kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya buƙaci a tsagaita wannan lamari tare da yin kira da Isra'ilawa da Falasɗinawa da su kauce wa kai hare-haren da ke ƙara rurruta wutar rikicin.
Kashin farko na labaran kenan, an jima kaɗan Zara'u za ta shigo da ƙarashin labaran. Kafin nan bari mu je ga rahotonmu na farko wanda zai kai mu jamhuriyar Nijar, inda al'ummar ƙasar suka koka game da matsalar rashin wutar lantarki da ke damun rayuwarsu ta yau da kullum. Kamar yadda za ku ji a wannan rahoto da wakilin sashen Hausa na Muryar Amurka Suleiman Mumuni Barma ya aiko.
Ganin yadda kamar da wasa ɗaukewar wutar lantarki ke neman zama ruwan dare a 'yan kwanakin nan a nan Nijar, musamman a jihohin da ake kira na yankin kogin Kwara, wato Fleuve Niger ko kuma kogin Isa, waɗanda suka hada da Doso, Yamai da Tilaberi, ya sa jama'a fara kokawa kan wannan al'amari da a yanzu haka ake ɗanɗana kudarsa, kamar yadda za a ji daga bakin wasu mazaunan birnin Yamai.
Sunana Abdulrazak, mazaunin birnin Yamai. Duk wanda ka gaya da wani firigon shi cikin gida, bar magana hasara da yayi ba ta rayuwa.
Wani ɗan kasuwa da ɗauko sulani ya saida ko su kayan marmari ko na shaye-shaye haka sun ɓaci, tunda huta yau ta shiga cikin rayuwar mutane. Idan babu ta baka rayuwa. Wani bai iya kwana sai da huta, wani bai iya aiki sai da huta.
Sunana Adamu Alasa. Da kullum matsala guda ce, hanyar Birnin Kabi foto ya faɗi. Hanyar Birnin Kabi foto ya faɗi, kullum ita ce muke ji. Ya kamata a ɗauki mataki akan wannan. Yanzu kaga akwai wata matsala guda masu in dai uwaye za ka ba yaro solani ka hoshe ka ɗanɗana. Tunda in ba haka ba wallahi kuna ɗura mai yara solani wallahi kuma su tabke da zawo. Zahin gama da ake ciki ga sabro. Kai wallahi a tausaya.
A ƙarƙashin wata yarjejeniyar kasuwancin da aka cimma a shekarun baya, jamhuriyar Nijar na sayan wutar lantarki daga Najeriya. Sabili kenan kamfanin wuta na Nigelec ke danganta halin da aka shiga da faduwar falwayar jigilar wuta. Sai dai labarin ya sha bamban a wajen wasu 'yan ƙasa irin su Salisu Abba Mai Gareji.
Ni ban ma yarda ba da wani foto ne ya faɗi ko wani abu. Kawai ina ji akwai babban matsala da ba sa so su waɗi. Ko biya rashin biya ne ma a can da ake ɗauko mana wutar ba sa yi, ko kuma menene. Babu wani kamfani wanda yake kamawa shi ma ya rinka saida mana wuta, ko rashin kishiya, rashin kwankiran kamfani ɗaya ne sai abin da suka dama suke yi da mu.
A rubutacciyar sanarwar da ya fitar, kamfanin wutar lantarki ya alakanta matsalar da ake fama da ita akan tangardar wayar da aka samu kan hanyar Birnin Kebbi zuwa Doso. To amma wani kusa a ƙungiyar kare 'yancin jama'a a fannin makamashi Kodaye Droit à l'Energie, Abba Dan Ilela Umani, na cewa bai gamsu da wannan hujja ba. A ra'ayinsa akwai buƙatar gurfanar da kamfanin wuta na ƙasa a gaban kuliya saboda zargin saba alkawali.
Yarjejeniya ce mun kai, sun ka ce ga abin da an nasu sharuɗa. Mun ka ɗoka. To don me yasa mu sharuɗan da sun ka sa hannu na su ba mu wuta 100% su kasa ba mu? Yanzu in ka ɗauka a shekaran jiya da an ka tun ƙarhe 10 na dare da an ka ɗauke mana wuta, mu ba a maido mana ita ba sai ƙarhe 5:30 na asuba. To kai saboda Allah, in ba da ma Allah yake, Allah ya ruhu asiri ba, da mana ce yanzu da ba su hallaka mutane ba, ga yara, ga sabro, ga menene. Kenan dan haka Nigeria idan suna iyawa, ya kamata mu ga yadda za mu yi mu tahi mu kai karan Nigelec, saboda mun yi yarjejeniya da ita za ta ba mu wuta, ba ta ba mu wuta ba.
Na tuntuɓi jami'ar hulɗa da manema labarai a kamfanin Nigelec, Madam Ada Binta, ta wayar telefon don jin inda aka kwana game da ayyukan gyaran wannan matsala, sai dai bata amsa kira ba. Haka shi ma ministan makamashi Ibrahim Yakuba da na kira bai ɗaga wayar ba.
Inda da akwai kula da mutane. In a wata ƙasa ne aka yi haka, wallahi ministan da ke kula da wuta da ya bar aiki. Kula ce kaɗai ba a yi da al'umma.
Jamhuriyar Nijar, ƙasar da Allah ya hore wa hasken rana ya kuma albarkace ta da kogin Kwara Fleuve Niger, na ci gaba da samar da wutar lantarki ta hanyar injina a daidai lokacin da illolin canjin yanayi ke toye ayyukan da galibin 'yan ƙasar ke dogaro a kansu, wato noma da kiwo. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Da Suleiman Mumuni Barma. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Za a iya kuma sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na intanet, Facebook, Twitter da Instagram. Ga Zara'u da ci gaban labaran duniya.
A yau Litinin jami'ai a Pakistan sun faɗa cewa 'yan tada ƙayar baya sun kai harin kwanton ɓauna a kan ayarin motocin soji a yankin kudu maso yammacin ƙasar, inda suka kashe jami'an tsaro biyu, ciki har da wani manjo na soji. Mummunan harin da aka kai a cikin dare ya faru ne a Balo da ke lardin Balochistan mai fama da rikici. Bangaren yada labarai na rundunar soji ya ce sojojin suna cikin aikin bincike a yankin domin ƙoƙarin toshe hanyoyin tserewa lokacin da wasu gungun 'yan ta'adda suka yi musu kwanton ɓauna. Ya ƙara da cewa musayar wuta ta yi sanadiyar mutuwar jami'an soji biyu tare da raunata wani guda. Babu wata ƙungiya da ta ɗauki alhakin wannan ƙazamin harin kwanton ɓaunan da aka kai a jiya Lahadi a Balochistan, yayin da wasu ƙungiyoyin 'yan ta'adda na ƙabilar Baloch da haramtacciyar ƙungiyar Tehrik-i-Taliban ko TTP ke kai wa jami'an tsaro hari. Harin na ranar Lahadi ya zo ne sa'o'i kaɗan bayan da wasu 'yan bindiga ɗauke da muggan makamai a wani yanki na lardin suka kai farmaki kan wani ofishin jami'an tsaro da makaman roka da bindigogi, inda suka kashe 'yan sanda uku da soja guda. Batutuwan tsaro da sabunta makamashi ne ke kan gaba a yayin da shugaban Indonesia Joko Widodo ya fara ziyara aiki ta kwanaki 3 a Australia a yau Litinin. Shugaban na Indonesia yana kan ziyara aiki ta kwanaki 3 ne a Australia.
A A gaida Zarawa Fage da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla. Sanin cewa 'yan Najeriya sun zaɓu da ganin an naɗa ministoci da ma fatar ganin an naɗa ingantattu kuma waɗanda suka cancanta. Mun tattauna da Alhaji Adamu Makarfi da ke jihar Kaduna, Najeriya ta wayar tarho dangane da wannan batu kamar yadda za ku ji.
To, da farko dai muna ma Allah subhanahu wa ta'ala a zaɓen mana ministoci waɗanda za su zama masu kishin ƙasa, masu kishin al'umma, waɗanda za su zo ne da nufin harkoki na ƙasa na ci gaba ya bunƙasa, ba wai tunaninsu su cika aljihunsu ba. Kuma mutane dole ne a wannan yanayi da muke ciki su kagara. Lokacin da shi shugaban ƙasa Buhari ya hau, sa rai cewa duk wanda zai ba minista wanda yake da gaskiya ne, wanda yake da kishi kamar yadda aka yi kyakkyawan zato a kansa. Amma bisa gaskiya an sa na inda al'umma ƙasa suka zata. To shi yasa ake so a ga shi wannan sabon shugaban ƙasa zai kuma ɗauko waɗancan waɗanda wanda ya shuɗe koko wanda shi ya gada irin su za a kuma maimaita, koko za a samo sababbi waɗanda ake sa rai ana da kyakkyawan zato kuma ana da sa ran za su yi abin da ya kamata a wannan ƙasa. Domin gaskiya akwai inda ciki ya ɗori ruwa, don ana ganin akwai waɗansu wanda yake da sun yi irin waɗanda ake cewa sun gajiya sun ga yau suna shirin ganin gobe, waɗanda kuma su kullum in suka zo sai dai su yi tunanin ya za a yi su gina kansu. Shi sa mutane suka gagara, suna fatan za a yi zaɓe ba zaɓen tumin dare ba.
Na'am, to ganin cewa a baya can zaka ji akan yi ta yawan kiraye-kirayen cewa ana ganin lokaci yayi da za a riƙa shigar da matasa a cikin harkar dama gwamnati a Najeriya. Ya kake ganin wannan karan? Kana ganin shi wannan sabon shugaba Ahmad Bola Tinubu yana da wannan ra'ayin na ganin cewa tafiyarsa ya tafi da matasa, kuma musamman ma mata, kuma wajen nan naɗa mukaman nan, duk da dai an sani cewa a siyasa wanda ya yi wani al'amari ko ya taimaka yana son a bashi mukami. Kana ganin ko da mutum bai taka rawa ba a lokacin yaƙin neman zaɓe, idan ya cancanta abu ne da ya dace a ce an naɗa shi a mukamin irin na minista a Najeriya?
To ni a gani na, Hajiya, kin ga abin da ya shafi harkar gwamnati, ya kamata a ɗauko mutane ƙwararru, mutane masu gaskiya waɗanda za su taimaka ma shugaban ƙasa alƙawuran da ya yi ma mutane lokacin da yake zagaye na kamfen ya fita a fitar da shi kunya. Kuma a gani na shi kanshi dai ya ɗaura kansa, domin a lokacin da yake yaƙin neman zaɓe yana ta ba matasa tabbaci cewar zai tafi da matasa. Kuma har a gani na ma, musamman ta ɓangaren mata, ya ce a naɗe naɗensa zai ba su kashi 35% na naɗen zai ba mata ne. Kuma na tabbatar yanzu mata sun yi kasaƙe suna jiran su ga yadda zai yi naɗe-naɗe, zai cika wannan alkawari da ya yi musu ko a'a irin abin da ake ce ma noman baka ne za a yi. Amma dai mu abin da muke cewa da harka ta gwamnati, gaskiyar magana matasa dai su suka fi yawa a cikin al'umma, kuma koya musu ne domin su ma su gwanance idan lokaci ya yi su fitar da shugabanci na gari. Don an ce ana buƙatar matasa ya kasance sun zama shugabanni na gari a lokacin da su ma suka kai gaba na a ce ga sun zama shugabanni. To tun yanzu ya kamata a fara shigar da su harkar gwamnati, su san abin da suke yi, su goge, kuma ya kasance sun samu kishin ƙasa su taimaka ma al'umma. Su kuma mata an ga irin rawar da suke takawa musamman a ɓangaren siyasa. Shi yasa mutane ma a cewar da za a bar da sai a ce ma a bar mata su shugaban wannan ƙasa domin su ma su jarraba irin ƙwazonsu da kuma irin abin da za su yi ma ƙasarsu domin a ce san barka.
Alhaji Adamu Makarfi kenan a tattaunawar mu da shi a wato ta wayar tarho dangane da batun naɗin ministoci a Najeriya. Yanzu kuma za mu sake leƙawa jihar wato jihar Ko kuma in ce Jamhuriyar Nijar, inda a wannan karo za ku ji yadda wata ƙungiya mai samun tallafi daga Amurka ke ƙoƙarin tallafawa matasa a ƙasashen yankin ECOWAS domin ganin sun tallafawa kansu da samun wurin zama. Ga wakilinmu da ke can, Mamman Haruna Bako, da cikakken rahoton.
A ƙarshen kowace noman damana na kowace shekara ne ɗimbin matasa ke kwarara zuwa ci rani ko wurin biɗa daga jamhuriyar Nijar zuwa sauran ƙasashen duniya, musamman na yammacin nahiyar Afirka. Sai dai a cikin tafiye-tafiyen nasu matasan kan ci karo da ƙalubale da ma jarabawa kala-kala da suka hada da rashin cikakkun takardun balaguro akan ƙa'ida da ma sauransu. Abin da ya kai ƙungiyar nan ta tsari da ke samun tallafi daga Matscor ta ƙasar Amurka shirya wani taron ba da horo ga matasan domin su samu madogara a lokacin tafiye-tafiyensu na zuwa taburada, kamar yadda Malam Sha'ibu Arji mai magana da yawon ƙungiyar ya mini karin bayani.
Zaman taron da muke muna yi zama ne na horo, mu horar da wanda za su ba da horo wajen matasa wanda kuma matasan ga matasa ne wanda ke da shekara tsakanin 18 zuwa 35, wanda za su ci moriyar wanga projet. Shi kuma wanga projet nake ga muku projet ne na gwaji, wanda irin niyoyi ne gare su, in kuma suna masu ne tahiya, wanda irin niyya ne gare su, ya ne suke cimma burin su suka fuska ne wanga tahiya suke yi, mu horar da su fuskan yanayin tsarin tahiya, muhimmancin tahiya, inda zaka jihar ECOWAS, ruwan guda 15 na jihar ECOWAS.
A cewar Malam Rufa'i, shugaban wata ƙungiya mai tare-tare da matasan don su tsaya gida su koyi ayyukan hannu don dogaro da kai. A kasarin 'yan Nijar matasa na fita ne waje don samu abin tallafawa gida ko neman kuɗin aure ko yin gina ko neman kuɗin da za su yi jari don yin kasuwanci.
Dan Nijar duk hitar da shi ƙasar waje ba ta na da shi zamna ba. Ya ta hina dan shi bidu abin da zai zuwa ƙasa ta Nijar a mai wani aiki gida, musamman ma abin da sun kai mai da hankali a kai shine ciyar da 'yan uwa wanda annan ba su da abinci.
Daga bisani na tambayi Malam Sha'ibu Arji mai magana da yawon ƙungiyar tsari mai shirya wannan taron ko menene horon zai kumsa na tsare-tsare da matasan ya kamata su yi la'akari da su a lokacin tafiye-tafiyen da suke yi zuwa cirani.
Yanayin horo fuskan yanayin aiki da na'ura waga kamar WhatsApp waga, dan saboda ka samu ka san inda zaka taya, kana da sanayya wanda ka sani ta wurin, kuma kana iya aiki da wanga hanya ta WhatsApp in kashin labarin ɗan uwanka, ka san hanyar da zaka rinka turo kuɗi saboda a gina arziki a gidanku.
A ɓangaren ƙungiyoyin matasan, wannan horon yana da muhimmanci sosai saboda zai sa matasan su rinka cika ƙa'idodin tafiya kamin su bar ƙasar su, duk da yake akwai ma buƙatar su tsaya gida don kawo tasu gudunmuwa wajen ci gaban ƙasar su, in ji Abdulrashid Zaku, shugaban majalisar matasa ta jihar Tawa.
Lalle yana da muhimmanci. In ni jiba wannan sai in ce awo yana iya gyara ita ma wata hayya ce, tunda ana baka hayyar da kai da kanka ka gayi inda zaka a kama ma. Kama ma kenan ba ka tafi ba cikin batatta hayya ko haramtatta hayya, a'a, sai dai halattatta hayya. In son samu na mu abin da muke so a tallafa matasan nan don su tsaya gida, don gida muke yi buƙatar su, tunda in suka wace babu wani cigaban ƙasa wanda za a samu.
Wannan horon shine na farko a duniya na gwaji kamin a kai shi ga sauran jihohi na wannan ƙasa da ma yankin Asiya, in ji Sha'ibu Arji.
Aziz ma suna so a kai musu wannan project, amma kace yanzu Nijar za ɗauka a yi gwaji saman da Tawa akwai masu zawa, jiha ce akwai masu tahiya, kuma jiha ce akwai masu bisa wuce, kuma da Tawa za a iya gane miye muhimmancin wata tahiya kuma miye kurakuranta.
Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
An gaida Mamman Haruna da wannan rahoto. Masu aro, kada dai a manta ana sauraron wannan shiri ne daga nan birnin Washington DC. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Ilimi garkuwar ɗan adam.
Can hakika ba da tangarɗa ba kan marar ilimi abun rainawa.
Masu sauraro, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin Ilimi Garkuwar Ɗan Adam. Shirin namu na wannan mako zai tsallaka ne zuwa ƙasar Kamaru, inda za ku ji cewa sama da makarantu 6,000 ne suka rufe kofofinsu a arewa maso yamma da kuma kudu maso yammacin ƙasar ta Kamaru sakamakon barkewar tashe-tashen hankula da ya kunno kai a ƙarshen shekara ta 2016 zuwa farkon shekara ta 2017.
Cikin wannan lamari dai, kawo yanzu makarantu 3,013 ne suka buɗe kofin nasu shekaru 7 kenan da ake aiwatar da ta'addanci a wannan yanki na masu magana da harshen Ingilishi. Wakilinmu a ƙasar Kamaru, Maimunatu Sado, ta yi bibiya game da wannan matsala na ilimi a yankin Ingilishin na Kamaru bayan da ta ji ta bakin masana ilimi, iyaye da kuma ɗalibai.
Saboda rashin tsaro da ta'addanci da ke ci gaba da yaɗuwa a yankunan, shi yasa muka buƙaci daga bakin babban daraktan wata tashar talabijin, Malam Abdullahi.
Ai wannan babbar barazana ce wallahi ga yaranmu, har ma ga ƙasar gabaki ɗaya. Ta yaya za a ce an wayi gari kwasam kawai haka yara ba sa zuwa makarantun boko saboda wasu dalilai? Iyaye farko sun hana waɗannan yaran nasu zuwa makarantun, kuma da babban dalili, domin su 'yan tawayen suka ce har muddin waɗannan yaran sun zo makarantun su, to yau ka zo waɗannan yara an kwashe su, an kwashe su an yi garkuwa da su, a zo a kwashe waɗannan a yi garkuwa da su. Dole waɗannan makarantu har da waɗannan bayan su yaran makarantun ma ɗalibar har da su kansu malaman sun kawarce waɗannan makarantun nasu. Gwamnati ta ce za ta mataki na ganin cewa an buɗe waɗannan makarantun. Ai bai zai iya yiwuwa ba a ce fa kaso rabi ne fa, kaso 50% waɗanda ainihin makarantun waɗanda aka rufe. Kuma iyaye suka ce muddin ba a ɗauki matakan tsaro na magance wannan abu, ba su bar yaran su zuwa makarantun ba. Da yawa ba sun ƙaurace waɗannan wuraren zuwa wasu birane saboda wannan bokor ba zai iya ba. Kin manta cewar har ila yau fa a wannan ɓangaren akwai rana guda wacce aka keɓe aka kira ghost town, wanda babu aikin da za a yi. Har idan ma ka fito kai ma'aikaci ma a wannan ranar din ko ka buɗe shagonka, abin da ya biyo baya kai ka nema. Waɗannan matakai ne waɗanda ainihin gwamnatin ya kamata ɗauki tsauraran matakai na ganin cewa an tabbatar da ingantaccen tsaro har da zai kwaɗaitar da iyaye barin yaransu zuwa waɗannan makarantun. Kun ga wannan babbar barazana ce ga ainihin wato yara da kuma ita kanta gwamnatin din, don bata tsira ba ita ma.
Sai kuma babban daraktan ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam da demokradiyya a Afirka, Mr. Felix Agbor Congo, ya tofa nashi kamar haka.
First problem we are facing.
Farkon matsalar da muke fuskanta daga Amba Boys ne. Duk wanda ya kuskura zuwa makarantar gwamnati, wannan mutum ya shiga tsaka mai wuya. Sannan idan kuma gwamnati ta yi yunkurin taimakawa al'umma, sai kuma al'umma ta fara fuskantar barazana. A sunsumin rikicin dai mun ƙauracewa makarantu saboda dalilai na halal, amma ba za mu iya ƙauracewa makarantun na tsawon lokaci ba. Ba za mu iya sadaukar da rayuwar yara don dalilai na siyasa ba. Wannan ɗalibar Priscilla Ngumshe ta bar birnin Kumba da ke sashen renon Ingilishi domin zuwa birnin Duwala don ci gaba da karatu. Amma kuma ɗalibar ta koka dangane da yanayin da take fuskanta a birnin Duwalan.
I face challenges in
Akwai wahalar rayuwa cikin wannan makarantar, bani da abokani, ni kaɗai ce, ina cikin damuwa sosai, bani da kowa da za mu zanta da shi. Eh, ina jin kaɗaici. Majiyoyi da dama sun tabbatar da yin garkuwa da malamai 19 da ɗalibai da dama cikin shekara 2018 zuwa 2019, sannan fiye da makarantu 160 da aka ƙona tun daga bullar rikicin tun ƙarshen shekara 2016 a sashen renon Ingilishi na ƙasar Kamaru har zuwa yanzu. Wani daraktan makaranta a birnin Duwala, Ali Usmaliya, ya yi mana bayanin halin da suke ciki.
They come, they don't have documents to prove that they were
A wancan lokaci ba su da ko takarda ɗaya da ke nuna cewa su ɗalibai ne, babu takardar haihuwa, babu takardar shahada na makaranta, amma dole ne mu karɓe su. Ba su da yayin makaranta, babu wani labari game da su, kuma dole ne mu horas da 'yan Kamaru.
like that, just to make sure we educate Cameroonians.
Malam Zakari ɗan jarida ne a ƙasar Kamaru. Ya yi Allah wadai dangane da lamuran da ake fuskanta a ƙasar Kamaru.
Eh, wato Malama Maimuna Sado, abin da ke faruwa yanzu haka na ƙasar Kamaru, sai mu yi Allah wadai, saboda abin gaskiya na da matuƙar wahala. Sanin kowa ne cewa ministan ilimi mai zurfi ta ɗauki mataki domin ganin cewa a tsarin da aka kawo na wannan shekara ta 2023 na wato jarrabawa a ƙasar Kamaru. Ta wani ɓangare idan an duba a yanzu haka idan akwai matsala. Matsalar mecece? Matsala ce kawai ta shafi malaman makarantu waɗanda ainihin yawancinsu suka ƙauracewa makarantun da aka ba su damar wato tafiya yin duba ɗalibai yayin jarrabawa. To da dama daga cikin su ba su kasance a waɗannan makarantun ba, kuma yawancin waɗanda ba su kasance a waɗannan makarantun ba makarantun na karkara. Ko makarantu na karkara ke cewa da akwai wahala da farko wajen isa can, na biyun kuma da akwai matsalar ainihin wato barazana da su 'yan awa da suke yi a shashi da Ingilishi. Domin matsalar ba ta tsaya kawai a babban headquarter ainihin arewa maso yamma da ƙasar Kamaru ba da kuma a headquarter ɗin kudu maso yamma ta ƙasar Kamaru ba, wato Buya da ainihin Bamenda. A waɗannan wuraren babu matsala, saboda wannan karo ma an samu ɗalibai 20,000 waɗanda suka shiga jarrabawar ainihin GCE level da GCE ordinary level.
To masu sauraro, saboda ƙurar lokaci a nan shirin namu na wannan mako zai daga aya. A madadin daga ƙasar Kamaru da kuma jami'ar da ta ba da umarnin shirin da kuma daidaita shi, Julie Leather Gresham, naku Babangida Jibrin ke cewa huta lafiya, sai wani makon.
Maimunatu Sado
An hakika ba da tangarɗa ba kan marar ilimi abun
To madalla. Masu saurare, yanzu kuma sai a saurari kaɗan daga cikin saƙonninku da kuke aiko mana ta imel.
Sakonmu na farko ya fito ne daga Nazifi Ibrahim Rugar Malam Shagari da Abdullahi Usaini Duku da kuma Faruku Mahe Karoga Sokoto. Suka ce a daidai wannan lokacin da shugaban ƙasar Senegal yake neman yi wa demokuraɗiyya karan tsaye kuma yake neman kawo cikas ga zaman lafiyar ƙasar ta hanyar neman tazarce a karo na uku, ya kamata a ƙungiyar ƙasashen Afirka da sauran masu faɗa a ji sai ƙoƙarin taka masa birki, don kuwa zaman lafiyar ƙasar Senegal shine zaman lafiyar wasu ƙasashen Afirka ta Yamma. Sako na gaba ya fito ne daga Haɗabi mai kwamfuta mai yama a jihar Kebbi, Najeriya. Ya ce da farko ina son ku isar min da saƙona zuwa ga gwamnatin ƙasar Mali. Su sani mun sami labarin sun kori dakarun sojojin Majalisar Ɗinkin Duniya, kana suka samo sojojin haya na ƙasar Rasha. To gaskiya muna ganin yin haka tamkar mayar da ruwa rijiya ne. Saboda haka muna kira ga gwamnatin ƙasar Mali da ta ɗauki matakin horar da matasan ƙasar su domin su sa su aikin soja, domin ko ba komai mai ɗaki shi ya san inda ke zubar ruwa.